والسلام على خير خلق الله الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار اللازم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بزفر. Yan uwa sun tambaye ni tambayoyi daban-daban akan Kirsimeti. Kirsimeti abin da ake nufi murnan aihuwar manzo Allah, murnan aihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan shine. To abin da yake faruwa, wayanda suke mummunan fahimta akan abin, shin suna sane da manzo Allah latajidanna ashaddan nas adawatan, suna fahimtan haka, wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum, shin suna fahimtan haka? Suna fahimtan abu, shin addini gabaki ɗayan addini manzo Allah fa shine addini, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine addini. Amma annabin ya ce a ciyan kan Ahlul kitabi, a ciyan kansu, in ka ce kana kyama, wannan kyama sunansa wani abu ne daban. Amma dan iskanci har cewa ake wayin mutum ya baka coca cola ma ka sha, ka fita daga musulunci. Wani musuluncin? Wani musuluncin ne haka? Wayannan ba sa mu'amala wanda ya cancanta irin mu'amala da manzo Allah ya yi da Ahlul kitabi. Domin Kristan Najran sun zo masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma sun zauna da manzo Allah, suna mitin, sun tashi su fita su fita. Manzo Allah ce me kuke yi? Suka ce suna zuwa ne su yi sabis ɗinsu. Manzo Allah ce su zo su yi a gurin. Akwai masallacin da ya kai na manzo Allah ne? Akwai wanda ya kai Annabi Muhammadin ne? Annabi Muhammad shi yake nuna shari'a, shine ake cewa in ya ce abu kaza, shi ma daga Rabbul Izzati haka Allah ke bashi. Saboda haka duk wanda ya ce in ka ci abincin Kirista ko ka sha coca cola ko ka haramu ne, ƙarya yake, babu wannan a cikin addinin musulunci. Wannan 'yan sabizarce ne wanda suke ta neman haɗa fitina kawai a cikin addinin musulunci. Amma addinin musulunci Annabi Muhammadu ne ke kawowa. Addinin musulunci manzala sallallahu alaihi wasallama shi ke nuna komi a cikin addini. Babu wani mutum wanda in ya ci abincin Kirsimeti ya ci haramun, ba haramun ba ne, ba haramun ba ne. Domin Ubangiji ya faɗa nassan na Alƙur'ani, babu wani balle a ce dan ka sha coca cola ko a ce ka yi masu murna, ka yi murna a banza. In ba ka yi masa murna a samun annabinsa ba, ka yi masa murna in kun haɗa ɓangaren jari, ka samu ci gaba na wani abu na duniya. Saboda haka wannan duk abubuwan da ake yi gabaki ɗaya ya kamata mutane su dinga lura da addini. Kar mutane dan sun ji wanda suke faɗan cewa Allah ya bai ba da izinin wannan, ƙarya suke faɗa. Duk abin da aka ce manzo Allah ya faɗa, an yi mu'amalan kuma ana yi, kuma ba a kiransu kafirai, ba ya yiwuwa. Eh, Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu lokacin da aka yi magana, Shehu da ya tafi faɗan wannan ai. Shehu Ibrahim ya ce Yaqubu Gawan ai kafiri ne, ce bal la masihiyun, masihiyun. Haka ya kamata mu al'adar mu sani, masihiyun, masihi ne ya bi Annabi Isa. Saboda haka akwai littafi da ya sauka masu, ba a ce musu kafirai, ba a faɗa musu. Eh, kafiri shine wanda bayi da addini gabaki ɗaya. Amma shi wannan ana kiransa masihi ko ahlul kitabi. Gashi ma Ubangiji ya ce ya Ahlul kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Eh, to wancan duk abubuwan da suka yi na kuskure da suke kai daban, amma tun da Allah ya ce a ci damun wa damun ladina utul kitaba hillul lakum.
Sannan wa in baddalu wa gayyaru, in ji Imam mai Jawahirul menene daga cikin littattafan abin nan aqida. Wa in baddalu wa gayyaru wa Abdul asnama, in an ce su Ahlul kitabi ne, sunan kenan. Kai sallan ka irin nan sahibin annabi ne? Ba irin sabon annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba ne. Amma gashi nan a sunanka ka fita a musulmi, saboda haka mai coci sunan shi mai coci, yana coci. Kai ne in ba za ka ci abincinsa ba za ka ci ba, amma ba ka hana mutane ka kafirtar da mutane, wannan ba a yi ba. Wani malami ke cewa ko da fasto ne ya yanka, ko fasto ne ya yanka ka ci, in dai ka ga za ka iya ci, za ka iya ci. Saboda haka wannan babu wanda zai ce nassin an kawar da shi saboda son ra'ayin mutane wanda suke irin wannan yan zarin ruga ne. A kiyaye, a zauna lafiya, kuma muna fatan Allah ya sa al'umman manzala sallallahu alaihi wasallam su fahimci hakan, su fahimci kuma yadda addinin yake, a gane yadda addinin yake, a bi gwadabin manzala sallallahu alaihi wasallama, amma ba gwadabin son zuciya da neman kawai a haɗa fitina don baka yarda ba, a ce tunda baka yarda ba, in mutum bai yarda ba a ce an tura mutane a cikin gidan wuta. Wutan nawaye ba sa neman mutane zuwa ga rahaman Ubangiji, sai tura mutane cikin bala'i. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka muna taya ƴan uwanmu Kristoci, muna taya su murnan aihuwan Annabi Isa. Wannan muna taya su. Mu muna yin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Su sun yarda, suna sanin cewa annabin gashi yadda yake. To mutumin da bai ma gane girman annabinsa ba zai gane na Annabi Isa? Wannan shine bala'in. Allah ya kiyaye mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya sa ya gama lafiya. Allah ya ɗauke mana duk abin da ake tsoro na bala'i. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri midar lazim. Fatiha. Wannan ya isa.